Annabi Idris kana khayyatan, tela ne. Idan kamar a yanzu ne a ce tela, wato shi mutum ne mai ɗinki, suna ɗinki ne da zare da allura, zare da allura. To wannan kuma gaskiya yana daga wani ilimi wanda ya kamata a ce mun kiyaye. Shi Annabi Idris kana la ya garizu, duk sa'ilin da ya ɗauki allura zai soka, sai ya ce subhanallah. Idan ya ja allura sai ya wani zikirin Allah. Kuma wannan wata hikima ce babba, ya kasance duk aikin da kake yi ka mai da zikirin Allah da wannan aikin, saboda gwargwadon abin da kake yi, gwargwadon ladan da kake ta samu, kana tara ma kanka ladan zikiri. Ai in ka lura, maimakon haka za ka samu idan mutum lebura ne, saboda ya ji daɗin aikin sai ya ɗauko kaset ɗin wani mawaƙi ya sa, ya daɗa lalacewa. Mawaƙin yana mar waƙa, yana bibiyan waƙan, ana aikin. Kuma in ka dubi rayuwar manzon Allah, za ka ga hatta lokacin da aka zo ginin masallaci, lokacin da aka zo ginin masallacin Madina, manzon Allah zikirin Allah yake shi da sahabbai. Don haka yasa wato wannan ba wai Annabi Idris kadai ba ne, kuma ya zo ne ta bayanin Abdullahi bin Abbas. To idan yamma ta yi, fakana yumsi hina yumsi, idan yamma ta yi, wa laysa fil ardi ahadun afdala amalan minhu, duniya gaba ɗaya babu mai yawan aiki kamar Annabi Idris. Kuma gaskiya ne, shi yasa Allah ya ce wala zikirullahi akbar, yawaita zikirin Allah, ya zama harshenka yana maimaita zikirin Allah. In ka dubi Alkur'ani ya nuna mana hatta yaƙi, idan ana yaƙi harshenka ya ta maimaita zikirin Allah kurum. To haka nan.